Dawo da zaman lafiya a yankunan da ake fama da matsalar tsaro a Nijar shine babban burin da gwamnatin mulkin sojan tassa a gaba. A yayin wani sumame da jami'an tsaro masu yaƙi da tada ƙayar baya suka kai a maɓoyar 'yan ta'adda a yankin Arlit da ke iyaka da ƙasar Algeria, gamayyar jami'an tsaron su yi nasarar kama wasu gungu huɗu na 'yan bindiga da suke aikata manyan laifuka irin su kai hare-hare a wuraren haƙo ma'adanai, musamman wuraren zinare, da tare-taren hanyoyi da dai sauransu. Manyan bindigogi masu yawa ne dai da motoci da harsashe aka karɓa a hannunsu. Tasu Ibrahim, shugaban rundunar jami'an tsaron 'yan sanda na yankin Arlit.
Na 'yan bindiga da suka haddabi mutane cikin in ce duka region su gaba ɗaya. Kun san group group ne ke gare su. Mun kama group ya kai huɗu, kuma suna kargame cikin gidan kasu, da wasu ma ya mai aka kai su. Cikin awon da muka kama ɗin nan, da falon da suke aiki da shi, suna son su yi ta'addancin su har su kare ba tare da an same su ba. Amma kamar yadda muka sani, kwana dubu na ɓarawo, kwana guda na mai abu.
Masu fafutuka na ganin wannan al'amarin a matsayin wani babban ci gaba a yaƙi da ta'addanci a Nijar, amma suka ce wajibi ne hukumomi su tashi tsaye wajen ƙarfafa matakan yaƙi da 'yan ta'adda domin kawo ƙarshen ta'addanci. Emir Yusuf, shugaban ƙungiyar 'yan Sande reshen jihar Agadez.
Wannan ci gaba da ake samu bisa kan fannin tsaro, mu mun ji daɗin shi. Muna nema ga su ikon mu da su yi ƙoƙari a wannan lokaci da muke ciki su samu su yaki 'yan ta'adda yadda ya kamata. In son samu nema ya kasance duk 'yan ta'adda da ke addaba al'umma ya kasance an ida da su. Mu al'umma duk goyon bayan da ya kamata mu kawo, insha Allah mun kawo shi. Kenan su kama su jajirce su ga lalle abin da ya shafi ta'addanci da waɗanga abin da ake ce ma terrorism mu ga an ida da shi a cikin waɗanga ƙasashen namu.
Masana na ganin dole sai jami'an tsaro sun sake salon yakar 'yan ta'addan in dai suna son kawo ƙarshen 'yan bindiga a ƙasar. Alkasim Mato masanin harkokin tsaro ne a Nijar.
Yaki da 'yan ta'adda ba yaki na da ba ne wanda ake ce ma guerre classique turance, ba shi ba ne. Wani salon yaki ne daban a cikin tahiya da 'yan ta'adda. Ake cewa il faut être toujours sur la défensive. Kenan kullum kai bisa tahiyan yaki kake, ba zama ba kake wai ka sare gida, a'a, kullum kai zaman bisa yaki kake, zaman tahiya yaki kake. In ana son a yaki shi 'yan ta'adda, sai wannan salo za a yi, shine salon da za a same su.
Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
Lamarin ya faru ne a cikin daren Lahadi wayewar Litinin 16 ga watan Oktoban 2023, lokacin da wasu dakarun tsaro na Operation Niya da ke aikin sintiri a karkarar Lamdu da ke a tazarar kilomita 50 a arewa maso yammacin Tera suka yi kicibisu da wasu 'yan bindiga. An dai ɗauki lokaci mai tsawo ana ɓarin wuta, inda sojojin Nijar suka yi nasarar hallaka 'yan ta'adda 31. Ko da yake sojoji shida sun rasu, wasu 18 sun ji rauni waɗanda aka kwantar a wata asibitin Yamai, kamar yadda aka bayyana a sanarwar ofishin ministan tsaron ƙasa. Wani jami'in fafutuka kuma mazaunin jihar Tilaberi, Ibrahim Mahmudu, ya jinjina wa sojojin Nijar akan abin da ya kira jajircewarsu a yaƙi da ta'addanci.
Sojawan mu ko can dama ba aiki abu iya ba, rashin kulawa da rashin sa shawara ga manyan-manyan sojawan sun kasa ƙasa su na an ka hana mu aiki. Amma yanzu Allah ya sa komi ya zo a daidai, hare-hare wannan duk Allah ya gaba sojawan mu nasara bisa 'yan ƙasa. Muna yi musu goyon baya 100%.
Sanarwar ta kara da cewa baradan sun lalata babura 14 na 'yan ta'adda, sannan sun ƙwace bindigogi shida kirar AK Karanset da samfarin M80 guda. Wannan shine karan da ba adadi da ake fuskantar harin ta'addanci a jihar Tilaberi a tsawon watanni 2 na baya-bayan nan. Jigo a ƙungiyar farar hula ta Sobole Nijar, Salisu Amadu, na mai yi wa hukumomi hannunka mai sanda game da abubuwan da ke wakana a garuruwan da ke maƙwabtaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso.
Lokacin da abu irin wannan ya rikice, gwamnatin da take ci ita ce ya kamata ta kawo warwarewar rikicin da yake ciki a lokacin da ake yake faruwa. Kenan ba wani ba ne zai zo ya nemi maganin abin, al'ummar da gwamnatin kowa zai tashi a samu bakin zaren. Ba zama za mu yi ba idan babu kuɗin sayan kartushe, in ma da kibiya za a je a yi yaƙi a je a yi, ko mu ci gaba da roƙon Allah yanayin da ƙasar mu take ciki. Ai gaugawa a samu sakamako na alheri.
A wani labarin na daban da ke da nasaba da matsalar tsaro, rahotannin da ba na gwamnati ba sun ayyana cewa al'ummomin ƙauyuka da dama na jihar Tilaberi iyaka da Burkina Faso sun tsere daga matsugunansu don samun mafaka a garuruwan Tamu da Torodi, bayan da 'yan bindiga suka umarce su su fice ko kuma su kuka da abin da ka iya biyo baya. Wata bidiyo mai nasaba da wannan labari da aka wallafa a kafafen sada zumunta na nuna mata da yara ƙanana sun tare a farfajiyar wata makaranta da ke kama da sansanin 'yan gudun hijira.
Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar. Ta hanyar sanarwar da aka aike wa manema labarai wacce kakakin majalisar CNSP Colonel Major Ahmadu Abdurrahman ya karanta, hukumomin mulkin sojan Nijar da gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar suka bayyana farin cikin su game da nasarorin da sojojin fama na ƙasar Mali suka samu a yayin kafsawar da ta ba su damar sake kwato garin Kidal na arewacin ƙasar daga hannun 'yan ta'adda.
Cette ville martyre était restée sous le joug des terroristes et leurs sponsors.
Ya ce wannan gari da aka yi wa ƙawanya a baya ya kasance a ƙarƙashin ikon 'yan ta'adda da waɗanda suka ɗaure musu gindi masu alhakin haddasa tashin hankali a Mali da ma yankin Sahel baki ɗaya a tsawon shekaru da dama. Majalisar CNSP da gwamnati na jinjinawa sojojin fama da al'ummar Kidal masu ɗiyauci da ma al'ummar Mali baki ɗaya da suka dage da jimiri, waɗanda a ƙarshe suka ba da damar ceto wannan gari.
Cette grande victoire constitue sans doute un tournant décisif.
Ba yau ba masana sha'anin tsaro ke gargaɗi akan buƙatar kwato garin Kidal daga hannun 'yan bindiga, kasancewarsa cibiyar ƙungiyoyin ta'addancin da suka saje da na 'yan tawayen arewacin Mali. Saboda haka ake ganin wannan galaba ta sojojin ƙasar abin alfahari ne, in ji Ibrahim Musa, shugaban ƙungiyar 'yan jarida masu kula da sha'anin tsaro da zaman lafiya RGPS. Ko da yake sabon yanayin da aka shiga abu ne da ke wajabtawa ƙasashe makwabtan Mali su tsaurara matakan rigakafi.
Ana sa ran su waɗannan 'yan ta'adda ko 'yan tawaye sun fantsama, sun shiga duwatsu, sun shiga daji, suna iya su nemi mafaka a cikin sauran ƙasashe makwabta kamar su Algeria, kamar su Niger. Ba a rasa ma Niger ɗin ta ba da gudunmawa wajen kwato garin. Ya kamata a ce da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali da ƙasar Niger sun tashi amma wa'annan 'yan tawaye da 'yan ta'adda ƙohar rago, duk inda za su yi tawa a samu a ce an tattare su. Shine zai sa kwanciyar hankali ta ɗore a cikin ƙasashenmu na nan yankin Sahel.
Garin Kidal da ke a kilomita 1540 da Bamako babban birnin Mali na gab da iyakokin ƙasashen Nijar da Algeria ya faɗa hannun 'yan tawaye a shekarar 2014, lamarin da ake dangantawa da bazuwar makamai bayan faɗuwar gwamnatin Gaddafi na Libya. Tun daga wancan lokaci shiga garin ta yi wa sojojin Mali wuya saboda yadda ƙungiyoyin 'yan tawaye ke ayyana shi a matsayin matsirar kwatar 'yancin kan yankin Azawad, kuma alakar da ake zargin sun kulla da dakarun da Faransa ta girke a yankin yasa ake ɗaukar abin tamkar wata shiryayya. Mafari kenan hukumomin mulkin sojan Mali da abokan hulɗarsu na Wagner suka kaddamar da samame kan garin Kidal bayan ficewar sojojin Faransa da na MINUSMA daga Mali. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar. 'Yan ta'addan waɗanda ke kan babura sun isa ƙauyen na Mai Shilmi a wani lokacin da ɗalibai ke tsakar ɗaukar karatu, saboda haka suka umarci yaran da malamansu su fice kafin daga bisani su ƙona azuzuwan makarantar. Bayan kammala wannan aika-aika, maharan sun kuma tilasta musu sauraron wa'azin da suka shirya. Lokaci kaɗan bayan watsewar taron wa'azin, labari ya kai wa jami'an tsaro da ke sintiri a wannan karkara, waɗanda a take suka nufi inda abin ya faru suka fatattaki 'yan ta'adda, sun kuma hallaka takwas daga cikinsu tare da kama bindigogi da babura, kamar yadda ake gani a wasu hotunan da suka karaɗe kafafen sada zumunta, gawawwakin 'yan bindigar jina-jina cikin jini. Mai sharhi akan sha'anin tsaro Dr. Abba Sadiq na mai fassara wannan galaba a matsayin wani somin taɓin nasarorin da ka iya biyo bayan ƙwace garin Kidal daga hannun 'yan bindigar arewacin Mali.
Amso Kidalkin da aka yi, ka gama shi da wannan rijejeniya da suka sa ƙasashe uku, zai sa a ci gaba da dacewa kan ta'addanci. Amma ta'addanci fa shi maganin shi ba ƙarfi kurin ba ne. Akwai ƙarfin wuta, amma kuma sai an kula da wanda ba abin ƙarfi ba, kaman rishin sana'a na matasa, kaman kuma rishin gaskiya, kaman kama karya.
Fannin ilimi na daga cikin fannonin da matsalolin tsaro suka addaba a jihar Tilaberi mai makwabtaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso, inda 'yan ta'adda kan yi wa malamai barazana har ma da sace wasu daga cikinsu, yayin da ƙona ɗakunan karatu ya zama ruwan dare a yankin, matsalar da a yanzu haka ta tilastawa dubban yara zaman gida. Galabar da jami'an tsaron Nijar suka samu a jiya Alhamis a ƙauyen na Mai Shilmi abin ayaba ne, in ji sakataren ƙungiyar malaman makaranta ta Sinan Lawal Isufu, wanne ya ƙara da tunatarwa kan mahimmancin ilimi ga kowace al'umma.
Shi harkar ilimi ko ana yaƙi sai an kare shi, ko ana yaƙi cilasa ne sai malaman makaranta da su da ɗalibansu sun je sun koya lakwal. Alhamdulillahi, sojojinmu muna musu godiya, Allah ba su sa'a, Allah ya musu albarka.
Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba wata sanarwa a hukunce, ballantana a iya tantance zahirin abin da ya faru da jami'an tsaro a yayin kafsawar ta ƙauyen Mai Shilmi. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka.